A ƙarshe kuma zancen cewa a dawo mulkin demokaradiyya, mu ba ma goyon bayan wannan, saboda muna ganin wannan koma baya ne. Tunda yau in an ce a maido 'yan siyasa, kowa sani wanda suka mulki Nijar fiye da shekara 30 su ne hallo za su sake dawowa kuma a koma gidan jiya Goje, sannan kuma su sake maido waɗannan tura da al'umma ta tashi ta ce ba ta so. Kun ga ko wannan muna ganin ba shi zai kai ƙasar gaba ba, kuma ba shi zai sa a ci gurin da ake nema ba. Kenan ala hakika mu ba ma goyon bayan wannan, da a ce a maido tsohon karin da kowa ya sani, mu gunmu gwamma waɗanga soja su shekara 50 bisa mulki.
Alhaji Dauda, kun kasance kungiyoyi masu fafutuka da ƙoƙarin kawo tasu goyon baya cikin tafiyar nan ta sake gina ƙasar jamhuriyar Nijar. A kwana-kwanan nan an samu kullar wata sabon ƙungiya da ake kira G25, wadda take mai ƙoƙarin ganin cewa ta kawo nata gudunmawa, inda take cewa gwamnatin nan mai ci ta sojoji akwai kurakurai da take komatar suna, musamman fannonin tsaro da sauransu. Shin ya kuka ji da wannan furucin mai ta wannan sabon ƙungiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko muna ma Allah mai kowa mai komai godiya, Malam Mutari, kuma muna ma gidan radio Rahama Arlit da ke garin Tawa, kuma muna muku fatan alheri, kuma muna jinjina muku da kuke ba mu dama muna tsoma albarkacin bakinmu cikin al'amuran da suke tafiya a jamhuriyar Nijar. Muna ma Allah mai kowa mai komai godiya, muna ma cibiyar ceton ƙasa, cibiyar CNSP a ƙarƙashin jagorancin General Darme Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare mana shi, Allah ya kare mana shi. Malam Mutari, Allah da ikonsa mun waye safiya daga nan wannan sanarwa ta G25, wai wata ƙungiya aka ce ta hito a jamhuriyar Nijar. To, inda abin yake da bambanci, ni dai na tabbatar da ba jamhuriyar Nijar suke ba.
Me yasa kuka ce ba da jamhuriyar Nijar?
Ba cikin Nijar suke ba, tunda ba a faɗi wurin da suke ba. Wanda ke wannan magana ga wannan kafa watsa labaru ta BBC, Belgium yake da zama, yana ƙasar Belgium. Ka san ƙasar Belgium, duk wanda ya zalunci ƙasa ta ko ya cuci ƙasa ta ko yake wani abu, duk suna can an game, can ne ake zamana, ake wannan daba, ake ma ƙasa mugun fata, ake ma ƙasa rubuce-rubuce, kuma mun san su, mun san juna. Shi da ke wannan magana, Muktar Garka, muna jin yana cikin 'yan gani kashenin ikon da aka sauke. A nan yake fadar shugaban ƙasa. Kenan ba mamaki ba ne in ya hito ya wata ƙungiya ta cewa suna son a maido demokaradiyya, suna son a saki tsohon shugaban ƙasa. Mun san ba a bugun mutum, Bahaushe ta hana shi kuka, amma ka san abin da suke faɗi ɓangaren tsaro ba gaskiya ba ne, tun da ba cikin ƙasa suke ba, ba su sun kuma su san gaskiya, su san abin da ake ciki. In aka yi magana tsaro, General Darmai Abdurrahman Tchiani da shi da CNSP su suka kawo 'yan ta'adda, su suka kawo sojojin Faransa, su suka kawo su, suka ba su hili, suka shigo nan da kaya da makamai da tanki-tanki da kwantina-kwantina wanda aka shigo da su, bindigogi, makamai, kuɗi, aka shimka 'yan ta'adda, aka rene su suka girma, aka watsa su cikin ƙasa. CNSP ta yi aikin, General Darme suka aikin, ai ya san wanda aikin, tare da su aka yi wannan lalata, tare da su aka shimka wannan ɓannan, aka zo aka ɓata komi da komi. Yanzu gyara na ake. Dama ai ba ɓanna adda wuya ba, gyara ne ke da wuya, ɓanna ba ta da wuya, Malam Mutari.
Amma kamar wannan magungunan su suna da kamshin gaskiya, duba da cewa akwai wuraren da har yanzu ana kai hare-hare. Shin ba ganin kamar sun lura da haka ne shi suka faɗi haka?
Yo, Malam Mutari, ana kai hare-hare wa shekara nawa? An fi shekara 10 wa da Faransa ta zo ta shimka lalatan nan ake yi, kuma mutanen nan suna nan ko ina aka zo aka kafa su. Ai shi nace maka gyara bai da waya, banna ba ta da waya, gyara ne adda waya. Kuma yanzu duk wanda ke nan cikin ƙasa ai ya san bakin gwargwado an samu sauƙi, sauƙi ma ba ɗan kaɗan ba, saboda yanzu akwai kaya na aiki wanda in an kai hari ka zo ka kai hari, amma ba ka ba da labari, saboda akwai jirage, akwai kaya na zamani wanda ake dan ya za abin da ya sa, Malam Mutare, muke da matsala.
Yanzu ka san ana ce mata guerre de communication, yanzu yaƙi ne ake na kawoyin watsa labaru. Dokin mai ɗumi ya yi gudu. Yanzu su da suka ce suke can ƙasashen Turawa, Turawa maƙiya Nijar suna zuba musu kuɗi ana ɓata ma ƙasa suna. Na imani da Allah, duk wanda ke Nijar yau ya san ana ragargaza 'yan ta'adda, ya san Burkina ana ragargaza 'yan ta'adda, ya san Mali ana ragargaza 'yan ta'adda, amma 'yan dubu aka kashe ba a waɗi, amma ya kashe soji guda yanzu kaka an to kawo watsa labaru, mutane suna jin daɗi, suna jinjina, suna ganin abun birgewa ne. Ai ana kashi amma ba a waɗi, Malam Mutari. Kuma jirage suna tashi suna zuwa suna narke su, amma ba a gai, Malam Mutari, saboda suna can dama musu wasu wannan guri ne gare su, su ce ko an kasa ko ai menene yo wai waye shibka abu ai shine a tambaya.
Amma ai suna ko magana cewa ana take hakkin ɗan adam, musamman tusa mutane gidan kaso da makamantansu, da ka faɗi wani abu da ya shafi wannan gwamnati. Zan ba gaskiya ce suka faɗa ba.
Alhamdulillah, ka tambaye shi ka ce lokacin da Bazoum na iko ana jerin gwano, ana irin maganganun da ake yanzu. Ka diba cikin kuduri na 34 na doka wannan wadda aka sama hannu, wadda Tchiani ya sama, General Darme ya sama hannu 26 ga watan Mars 2025, wadda ake ce ma Charte de la Refondation, wato wadda ta maye kundin tsarin ƙasa. Ka diba kuduri na 34 wanda shine ya ba da dama ba da ra'ayoyi, amma ba da ra'ayoyi ai ka yi shi na hankali, ka yi shi na mutunci, ka yi shi wanda babu ƙarya cikin shi. Wane ne wanda yau aka ce ana kama karya, ana kama mutane wasu kai ɗumumuwan da mutane suke yi yanzu? Shi ɗumin da yake yi akan Nijar ai ba yau ne ya fara ba, ya yi rubuce-rubuce akan Nijar, an kama shi. In zakara ya kai zakara kikiriki yake ya yi tsere a ji. Yau Muktar in ya kai namiji ya baro Belgique da shi da wannan 'yan horar da suke can Belgique, su zo nan ya mai, su zo mu yi jerin gwano, su yi jerin gwano, su zo su san kidan na siyasan ke na wurin. Amma baka laɓewa can kana Belgium, ka zo nan kana ta ba ai kaza ba ai kaza ba. Ai Malam Mutari, mai hodi in ya haukace, mai saurare bai haukace. Ya mu yau kowa ya san bakin gwargwado.
Kuna nan abin ke waɗi can dai suna ƙasashen waje da suka waɗe su ba dan suna.
Dan suna ƙasashen waje ne kuma an ƙi imani da Allah, an ƙi imani da Allah, saboda ai addinin musulunci ya ce kakka so mutum inda za shi laihi ka ƙi gani, kuma kakka ƙi mutum inda zai abin kirki ka ƙi gani. Ya sani tare da su ake shawarori, 'yan ta'adda su kawo hari, soja su zo su kama, a zo da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa ba zo mai sake su, ya ɗauki kuɗin kuma ƙasa ya ba su, kuma ya haɗi sun jiya. Shin yanzu nan General Darme da shi da CNSP wani ɗan ta'adda an ga kama suka kashewa da shugaban ƙasa, suka ɗauki kusan ba su sake shi ba, su ma ba su ba shi kuɗi ba, amma ce an kai shi an sake shi. Don ka an yi abubuwa da sunan rashin gaskiya, amma su hito su faɗi abin da ake yi ba su yi, saboda sun ɗanɗana zama fada shugaban ƙasa kamar lokacin da su da su mai dalili, an ɗanɗana ɗaukar biya, an ɗanɗana cin garaɓasa, an ɗanɗana shiga bakan mota. Yanzu ake ganin wannan abun ana so a ci gaba da shi. Amma ana so musulmi na kirki kai imani da Allah, kai imani da ran tashin kiyama, kai imani da Allah shi ke ba da iko ga wanda ya ga dama, kuma ya amshe shi ga lokacin da yake so. Bazoum ya yi ɗan zamanin shi ya sauka, tahiya ta canza. Mun so a ce sun gane, sun dawo su san Allah ke badawa. Ba a yi iko ba dan ka zamna sai tashin duniya ba a yi wa Malam Tare.
Su ma ai sun faɗa ne dan dai a kawo gyara ko cikin tafiyar ƙasa, tunda sun nuna cewa
Yau akwai ɓannan ake balle a gyara. Me ake talaka na nan yana gani a ƙasa, Malam Mutare. Mu da muke nan ne mun imani da Allah. Yau inda za ka ba da mikro a garin Arlit a tambayi talakawa abin da suke ji, wanda suke gani, ba wai muna yabo ne ba na CNSP ido rehe. Mu da muka zo muna cikin wanda da aka ji mulki 26, 27 da Janar Darme ya zo ya haɗa mu a nan ɗakin shawara, muka ga yana rantsuwa yana gitta ransa. A lokacin nan ne muka ba da kai muka yarda. Kuma abin da suka gaya mana, mun ga ma har sun yi wasu abubuwa wanda mu ba mu tambaya ba, tunda a lokacin da suka zo suka ce za su kori tura sojan Faransa, a su kori na Amerika, aka kora. Yanzu nan muna nan zamane muka ga an zo an amshi kamfanin uranium wanga da ake mana kashin dankali, ake nan mana rabon kura, mai kaza na samun kai, aka amshe shi ya zama na ƙasa, aka amshi wanga na Samira, aka zo aka amshi gidan wuta, aka amshi gidan ruwa, aka zo ga hinan yanzu aka dawo nan wajen talaka ya samu sauƙi, ga ɓangaren siminti, ga ɓangaren likita, ga ɓangaren ruwa, Ga su nan wajen ɓangaren abin hawa, motuna duk an ce an rage, an ce a yi. Shin shi ai da ta hika dawo da bara a jima da ina baka duk amshi ta hisu. Yanzu mu da muna gani a ƙasa shi yasa muke nan muna ga magana, Malam Mutare, ba wai muna yin tabbatar rai, a'a, muna son a maido abin. Mu yanzu mun ji mutum na ce a maido Bazoum, kamar ta a maido Bazoum, a ka ce a maido Faransa ta dawo, shine magana a taƙaice, Malam Mutare.
A ƙarshe wani kira gare ku?
Kiran da ke gare mu a ƙarshe, Malam Mutare, muna kira ga ire-iren wa'annan wa'anda suka cuci ƙasa, suka koma ƙetare, suka samu wurin zama Belgium, Allah ya sa su gane gaskiya su shigo mutane. Muna fata Allah ya ganar da su. Kuma waɗanda suke sauraron su kan wurin watsa labaru su gane cewa mutanen nan ba ƙasa ce suke ma ba, tura mulkin mallaka ne suke goyon baya dan irin waccan tahiya ta cikin dare da ake, irin waccan kasuwa ta yantala da ake ci kasuwar dare, irin ta ce suke son a ci. To muke son su gane a dawo bisa hanya ta gaskiya. Kira na na biyu, ina ƙara kira gare su da suka koma gehe suna ɓata sunan ƙasa, suna ɓata sunan magabata, su daina, su bari. Ƙasarka ƙasarka ce, kamar mahaihinka ne ko babanka ko mamaka, ka yi Allah wadda da su, kaga Allah zai kama ka. Ƙasarka tare ne ka ta maka komi, ba Faranshi ba, ba Amerika ba. Kenan ka so ƙasarka kuma ka so magabatan ƙasarka. Malam Mutare, shine wannan kira na farko da nake. Kira na biyu, muna kira ga gwamnoni da prefe-prefe da ade da sarakuna, iyayenmu, iyayen ƙasa, da malamai da masu garura da duka ade-ade, a ci gaba da alƙunut. Kun san General Darme, Allah ya ƙara mashi lafiya, shugaban ƙasa mai kishin ƙasa mai son al'umma, ya yi magana kwanaki da ya ce sun mare wanda ya mare aljani bai kwana. To General Darme dubai ban aljannu ne suka mara, saboda yau Niger da NATO ne take yaƙi, ba da horon shi ba. An game mata kai, an mata kewaye, saboda ba don komi ba. Allah ya sa can aka ce rishin sani ya sa kaza ta ko saman dame hasaye. Ba mu da labari, ashe muna da sinadarai da ake salula, ake kwamfuta, ake tele, karamfula, ake bambo, ake jirgi, ba mu san da su ba. Albarkacin zakko sai da su muka san da su. Ashe ta dalilin su ne ake ce mana talakawa. Yau talaka ya kori mai hali, mai hali ke ƙoƙarin dawowa wurin talaka. Kun san wurin nan akwai aya tambaya, Malam Mutare. To wannan ne muke son mutane su gane, a ci gaban alƙunuta, a ci gaban addu'a. Mai son kasa ga Allah ya kama mai, mai neman kasa ga da sheri, ko fari ko baki ko mai tushe ma ko mara tushe ma, ko na ƙetare ko na cikin gida,